To a gaida Malam Abubakar Ibrahim Kantama da wannan me yake da suna, Malam Ammar.
To ai ina ganin ba Malam Kantama ba ne ba, wannan wata tsaraba ce da Malam Ammar ya ɗauko mana yake ba mu gudunmawa saboda ka san
Ai ni ina nufin ɗan waƙen nan da yake mana na taken Afirka a yau. Ga shirin kuma ya zo na Afirka a yau.
Aiwa, to yau dai da alama dai abin ya motsa kenan, saboda Malam ɗan Fulani bai shigo, Malam Kantama ya maye ma gurbi.
Eh, eh. Kuma kan kuma ma ka albishir da za mu masu kallo ma muna da shi yau ta wayan Allah Subhanahu wa ta'ala yarda.
A'a, to masha Allah.
Kenan za mu tattauna da shi akan wannan waƙe-waƙen da yake yi nasu ba.
Waƙe-waƙe nasa za su ji daga bakinsa. To ina ganin Malam Shairu, saboda lokaci za mu shiga kai tsaye cikin zangonmu na gaba, wato zangon Bakin Zare.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Kasancewa kun sani zangon Bakin Zare zango ne da yake hallale muku wasu matsaltsalu da kuma ba ku shawarwari daban-daban, wanda shehin malamin namu a ko da yaushe yake ƙoƙarin ba mu gudunmawa da ilmantar da mu da ba mu shawarwari, a Sheikh Abubakar Saminaka Yawuri.
Mm.
Wannan lokaci ma malam ya shigo cikin wannan zango, inda kuma a yau insha Allahu za mu tattauna da malam a bisa maudu'i da ya gabata a ranar 31 ga wata wanda ya gabata, inda an yi ranar uwa ta duniya.
Mm.
To inda za mu ji ta kanta wani mahimmanci uwa take da shi, sannan kuma wani hange addinin musulunci yake da shi akan wannan rana, da kuma dai wasu abubuwa da na san malam kamar yadda kuka sani yana warware mana su a cikin wannan shiri namu, ko in ce zango namu na Bakin Zare.
Mm. Mm. Mm.
Ina ganin malam sai a yi wa masu kallo barka da shigowa.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, kun dai ji matashiyanmu cewa ranar 31 da ta wuce, ranar Lahadi kenan, rana ce ta uwa ta duniya. To ba mu sani ba, ga dai mu ga Malam Ammar, malam zai muna kenan tsokaci akan wannan ranar kenan uwa a mahangan musulunci.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kuma ya ba mu jagoranci insha Allah akan wannan.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙaddarce mu da sake haɗuwa da ku iyayena, ƙannena da sauran abokan arziki musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba.
Mm.
Ina fatar gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtar abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Ina ganin idan na yi haka kamar na ɗan rage gaisuwa insha Allahu, duk da yake ban basuwa gaba ɗaya ba.
Mm. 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 Mm.
Kuma insha Allahu idan an ce uwa, to uwa wata halitta ce daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe ta, ya mata wani matattara, ya mashe ta kamar wata matattara, wanda in ba a manta ba mun yi ta'arifin abin da ya shafi mace.
Mm. Mm. Marati ba? Babu mu manta ba malam, marati, ƙwarai da gaske.
Dama mace marati, tunda ana cewa mar'atu, mar'atan, mar'ati, sai mutum Bahaushe ya ce mace saboda bai cewa marati.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
To ita kuma uwa wato darajarta ta wuce mata mar'ati, dan ita mace kowace mace ai mace ce, inda har ta kai daraja a ce mata mace.
Mm. Ƙwarai.
To amma uwa kuma ta isa ta zama wata matattara.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Ita ma dai hangen da mu ɗalibai muke yi, kalmar tata ta samo asali ne daga Larabci.
Mm. Mm.
Don da za ka samu Bahaushe ka ce me kalmar uwa ke nuhi da fasara Hausa, bai iya fasara maka. To amma da za ka ɗauke ta da Larabci tana fasarwa, saboda an ɗebo kalmar ne daga ma'wa, a ce awa ya tattaru yana tattara tattara, ma'wa wato matattara.
Mm. Mm. Ah. Mm. Mafaka kenan. Mm. Mm.
To Bahaushe sai ɗebe mimun ɗin sai ya sa mata uwa kawai, wato matattara kenan.
Mm. Oh.
Saboda yanzu masaniya na yaro na samu ɗan matsala, ina zan sheƙa?
Mm.
Ba wurin baba na zan je ba kai tsaye, wajen wa zan je?
Mm.
Wajen mahaifiya.
Wajen uwa.
Mafi yawa in ka je wajen baba ma sai ya fara marin ka ko wani abu menene.
Ƙwarai. Eh.
Amma ita uwa ko da laifi gare ka in ka samu matsala, to za ka sheƙa ne ka je wajenta.
Mm. Mm.
Na'am.
Shi yasa kuma yaro ya saba da wannan ganin wurinta yake shan mama, wurin ita ke goya shi, ita ke mishi wanka, in yayi bauli sau 100 to kashi 95 duk ita ke wankewa ba uba ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To wannan ashe uwa tana da kima tun nan al'adance kenan.
Mm.
To balle a cikin musulunci, shi musulunci ya ƙara mata gwaɓi, hamma ya yi umarni ya yi wasiya ga ɗan adam cewa ya girmama iyayen shi guda biyu, ko da ma mushrikai ne, ko da menene ya ƙoƙari ya masu ɗa'a in dai har cikin wuri ne da ya cancanta ya masu ɗa'a.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Sauran wurare kuma sai a abin nan.
Mm.
Ina fatan muna tare.
Eh, ƙwarai malam, muna tare.
To wannan shine zan ɗan faɗi a taƙaice.
To malam, kasancewa Uwa yanda kuka yi fashin baki duka dai mun ji wace ce, har ma tun daga yaro in ma an biyo shi ma ina za ta yana da mafaka wajen uwa. To ita uwan nan wani irin gudunmuwa take ba da wajen samun 'ya'ya na gari?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mm.
Za mu buga misali wanda in Allah ya yarda yana da alaƙa sosai.
Mm. Eh. Yana da tasiri kenan da.
Ubangiji ta'ala ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida.
Mhm. Mm.
Wal baladu tayyibu, gari ko ƙasa mai taki wadda ke karɓar ciyawa in an yi ruwa ta karɓi ruwa,
Mm. Eh. Eh.
Mm.
to shine idan an yi ruwan an yi cida, yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih, shine wanda tsiran shi ke hitowa da izinin ubangijin shi.
Mm. Mm. Mm.
Wallazi khabutha la yakhruju illa nakida, amma wurin da ya lalace ba zai fitar ba sai me?
Mm.
Sai wahalce. Kamar in an yi shuka ga ƙasa mai karɓar taki, za ka ga ciyawa ta fito ta yi tsiri sosai.
Ta yi.
Mm.
Mm.
Ai misali na wannan tashbihu tamthili ne.
Mm.
Ta yusamma tashbihu tamthilan idza kana wajhu shabahi fihi suratan muntaza'atan min muta'addidin wa ghayri tamthilin idza lam yakun wajhu shabahi kadhalika.
Mm.
To akwai ayoyi da dama da Ubangiji ta'ala buga mana misali
Mm.
Mm.
Haka ne.
wanda ba wuri ɗaya za a tsayawa ba, duk wani wuri ana iya saka su inda ya dace wanda zai kawo alkhairi.
Mm. Mm.
Na'am.
To don haka muna iya mu ce to mace kamar ƙasa ce mai taki.
Mm.
Na'am.
Mm.
Idan ka samu ƙasa mai taki,
Mm.
Mm.
to za ta yi ƙoƙarin me?
Ta hudda ma abubuwa mai kyau.
Za ta yi ƙoƙarin intaji na hito maka da tsirrai masu kyawu.
Da iri mai kyau.
Mm, gaskiya ne.
Na'am.
To haka 'ya'yan ɗiya mace take.
Mm.
Mm.
Idan ka samu ɗiya mace mai ƙima, mai mutunci, wadda ta gadi mutunci,
Mm.
Mm.
Facebook bai lalata ta ba.
Mm.
Mm.
Wato in nace Facebook ina nihin na banza,
Mm.
Mm.
tunda akwai wanda ake na ƙwarai.
Mm.
To idan ka samu irin ta, ita ce za ta hito ma da tsirrai masu kyau.
Gaskiya ne akwai wanda.
In ya so kai mai ban ruwa, mai nome ciyawar, in ka lalata kuma kai ne, amma dai ita ta yi ma abin da ya kamata.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Menene ita producer ce yanzu.
Mm.
Yanzu ta yi producing, kai mai ƙoƙari ka haɗa ka dafa ka yi menene abin ya yi daɗi, to kai ne kuma wato mahaifi kenan.
Mm.
Ina fata ana fahimta sosai.
Mm. Mm.
To wannan
Wato idan na fahimci malam, kasancewa wannan bayanin zan ce wani bayani ne wanda za a ce ya zama kundi.
Mm. Mm.
Gashi a cikin takaitaccen lokaci, amma Malam Shairu, wannan bayanin aka ɗauke shi za a iya shafe lokutan gaba ɗaya ma ana sharhi a kansa.
Mm. Ai wannan zaman ma ba a isa mu tattauna wannan ban.
Sosai mako. Dan da farko dai zan fara cewa malam Allah ya saka da alkhairi da ɗan wannan bayani na takaitacce mai kuma matuƙar ma'ana.
Mm. Amin, amin. Mm. Mm.
Amma malam, a cikin bayaninka kusan idan mai karatu zai karatu a cikin bayaninka zai fuskanci kenan cewa sau da yawa wani lokacin ita za a samu uwa wato ta gari, amma matsalar da za a samu daga ɓangaren kenan zai kasance uba ne, kamar yacce tambayar Malam Shairu yayi, yaya za a yi a samu yara masu tarbiyya, wani gudunmawa uwa take bayarwa wajen samun 'ya'ya masu tarbiyya?
Mm. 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 Mm.
Haka ne. Ai da na faɗi wannan ina ganin na faɗi abin ne wanda yana da ɓangarori guda biyu.
Mm.
Kaga kenan sai an samu walbaladu tayyib. Kaga idan ba a same shi ba fa an yi hasara ta wannan gefe.
Mm. Mm.
Sai kuma ne ishara wajen mai ban ruwa, shi kuma mijin da zai aura kenan.
Eh.
Na'am.
Eh.
Da yawa za ka ga yarinya cikin makaranta ta islamiyya ta sha karatu na Ƙur'ani, ta sha aƙida, ta sha ne, amma sai ka ga iyayenta kuɗi sun ɗebe su, sai su je su samu wani ɗan wiwi saboda yana da motoci sai su bashi.
Mm. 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 Subhanallah, subhanallah.
Don haka sai ya an yi hasara, sai ya lalata ta da wiwi da wani iri.
Mm. Mm.
Ɗayanta ma in ba Allah ya tsare ba batun islamiyancin ma bai taso ba.
Subhanallah. Mm.
Mm.
Kuma wani lokaci za ka samu wato mace mara mutunci, kuma sai ka ga an yi rashin sa'a kuma ta samu kuma wani bawan Allah, kuma sai ta je ta yi ta mummuka shi da take so, ta hana ya yi control ɗin gida na yaran, ta fi ta mai da 'ya'yan.
Mm. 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 Mm.
Dole wanda mutum yake in ya samu mata wadda ba ta ƙwarai ba ta haihu mai, to dole shi kuma ya tashi tsaye ta gyara.
Mm.
Mm.
Gaskiya ne.
To amma ta rinjaye shi saboda an samu matsala.
Mm.
To sai ka ga ko dai ta gefen uwa kenan, ina dai son masu saurare su fahimci cewa an fi samun matsala wajen gonan noma tukunna.
Mm. Mm. Subhanallah.
To in an samu gonan noma na ƙwarai, in sha Allahu in tsirin ya fito, to ƙila ana iya samu tun da irin na ƙwarai ne.
Mm. Mm.
Ko da saman mai ban ruwan ya lalace, ai wani iri na iya miƙewa.
Ƙwarai da gaske.
To ana iya samu sai a yi abin da Bahaushe ke cewa inda saniya gaba ta sha ruwa can ta baya za ta sha.
Mm.
Don haka kafin ya gaji in ya samu na ƙwarai ɗaya cikin ɗayan shi na ƙwarai na farko, to sauran da suna iya su bi.
Ƙwarai da gaske. Mm. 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 To malam,
Gaskiya ne.
Wannan
kasancewa uwa dai uwa uwa ce.
uwa uwa ce.
To akwai wani ɗan tsokaci da nake so malam ya mana akan uwaye mata.
Na'am. Na'am.
Akan wata uwa ba ta gida amma ta fita, amma akwai yaren da ba nata ba.
Ta fita. Gaskiya ne.
Su kuma wannan iyayen nake so a ɗan musu tsokaci akan saboda uwa uwa ne, su ma wannan yaren ta ɗauka nata ne.
Kamar lokacin da uwar yaran ta rabu da mahaifin, amma ta bar ƙyanƙyasar ta nan gida.
Ta rabu da mahaifin. Ta bar wasu yara, ta bar ƙyanƙyasa a gida. Kenan wace ce uwa?
Yauwa, kuma an ɗauko.
Uwa dai ce ita uwan nan dai kar ta kalli cewa yaran ba nata ba ne, wani irin tsokaci za a masu wajen jan.
Tabbas. Sosai.
To babban tsokaci da za a yi kamar ayar da muka karanta ne ran nan, wanda Ubangiji ta Allah ya ja hankalin waɗanda ke raba gado ko wanda ke kula da dukiyar magada.
Eh.
Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida.
Ya tafi ƙaunar sa.
Waɗanda suka bar zuriya, waɗanda aka bar ma zuriya, masu ƙoƙarin jagorancin tarbiyyantar da zuriya, yalla mai gida ne ko kuma matar da ta zo ta samu wata ta yi ƙyanƙyasa ta bar gidan.
Mm. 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 Mm.
To lallai ne su ji tsoro na cewa law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan, ita ma yanzu da aurenta zai mutu ta zanta ba 'ya'ya biyu, su ne kannai ga wayannan take mari, su kuma wani irin mari yaran wayannan ɗayan wacan za su wanata.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Idan ta nemi su wani abu na keta, ta lura yanzu nata su ne ƙanana, wayannan take ba gwali gwali, menene zai faru gare su?
Mm. Gaskiya akwai abubuwa da yawa.
To irin abin da ya kamata kenan mata su lura, kada ki ga cewa yanzu ke dawo aike ce da gida waccan ta ke ma kina iya koruwa.
Mm.
Sannan ki lura ɗayanki yanzu su ne ƙanana, su ne masu rauni, su ne masu buƙatar taimako, su ne masu buƙatar ishara.
Mm. Mm.
To wa zai musu ishara? Wayannan da kin mammara su ne za su yi mana ki ishara?
Mm. Gaskiya.
To don haka don Allah mata a yi a hankali, kada ki taɓa komi na iya faruwa.
Mm. Mm.
Ƙarami na iya zama babba, babba na iya zama ƙarami, don shi Allah ba abin da bai iya yi, kuma in yayi kuma yayi ba yayi sai abin da ya dace.
Babba.
Sosai.
Mm.
Kasancewa, amin.
Allah ya taimaka muna.
Mm. Mm.
Kasancewa kam uwa uwa ce kamar yacce Malam Shairu ya faɗa.
Eh,
Mm.
Da yawa za ka ga kam wasu suna ɗauka 'ya'ya kawai in ba kai ni na haife su ba, ba 'ya'yana ba ne ba.
eh, wannan haka.
To ina fata 'yan uwa mata kun ji wannan tsokaci daga bakin malam kuma da fatan za a yi amfani da shi.
Mm.
To malam, a kasancewa dai wannan zangon gabaki ɗaya na uwa ne kuma muna tattaunawa ne akan mahimmancin iyaye a shi kansa wannan zango gabaki ɗaya. A akramakallah, wani jan hankali za a yi wa musamman 'yan uwa maza waɗanda suke da mata? Za ka ga wasu suna ƙoƙarin ka ga suna mantawa da cewa matan nan su suka yi, kamar yadda malam a wani zama da ya gabata ya faɗa mana, ko ma dai mai ka zama, ko likita ne ko abun nan ne kai, mace ce dai ta haife ka.
Uwa dai mace dai ta haife ka ba.
To suna mantawa da wannan sabida kuma sun ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su wani ɗan fifiko, sai ka ga suna ƙoƙari da wannan suna ƙasƙantar da 'yan uwa mata.
Mm.
To wani jan hankali za a yi akan cewa ko dai inda aka je aka dawo mace dai mace ce kuma mace uwa ce.
Mm.
Gaskiya ne, idan Ubangiji Ta'ala, masu saurare, idan Ubangiji Ta'ala ya ɗauko wani abu ya zaɓe shi, ya ba shi wani muhimmanci, ya ba shi wata ƙima, ya ba shi wata daraja, matsayinka na bawa na Allah mai yarda da hukuncin Allah, abin da ya kamata sai kai ƙoƙari ka kimanta wannan wurin.
Mm. Mm. Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kullum kamar nake faɗi, idan mun lalata mata to mun lalata duniya.
Gaskiya.
Saboda kowane irin mutum, ita dai duniya, ita dai macen da ita ce dai za ka hito wajenta, ita ce za ta ɗauki cikinka, ita ta san muhimmancinka, ita ta san daɗinka, ta san wuyarka.
Ƙwarai. Ƙwarai. Mm.
Mahaifi fa zamanka da shi in ka shekara 30 tare da mahaifi, to shekara 10 ne ka yi da shi, 20 bai yi da kai ba.
Mm. Gaskiya ne.
Amma ita uwa ita za ta yi wa'annan duka da kai.
Dukka tare aka yi da ita.
Kaga wannan shine ya kamata mu lura. To idan muka ɗauka mata, ai ina iya in sake ta in sake jawo wata, ni wallahi mace bata kai min can ba, to wa zai kai ma wani wuri?
Mm. Mm. Mm.
Akwai mutumin da zai juya ka kamar mace?
Subhanallah. Babu.
Ai in namiji kan sai ku yi dambe a raba ku a baku haƙuri a ce wannan bai dace ba.
Mm. Mm. Kowa ya kama gaban shi shikenan.
Amma bai kamata a ce kana dambe da mace ba, bai kamata a ce kana mace keta ba.
Mm. Mm.
Mace mai rauni ce in ta yi wani abu, tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu du'afa, har ma ya ɗauko sura ɗungurungun musamman cikin Alkur'ani ya sa mata Suratul Nisa, kuma an kawo ta ne don kiyaye haƙoƙi da wato mu'amala mai kyau da mata.
Mm. Gaskiya. Mm. Mm.
To maza akwai kuma masu son su girmama matan, suna jin tsoron kada a ce mutum mijin hajiya ko ya fi son matar shi.
Mm. Mm.
Ni ina ganin don an ce ina son matata kamar ba
Eh dama in ba ka santa ai ba ka auren ta malam.
ka gani ko? Ni ina ganin kamar ba ta shanye shi, ta shanye ni,
To haka ne ƙwarai. Mm.
Amma akramakallahu ba ka ganin akramakallahu na'am.
ni shanyayye ne. Sai mito ta'ala ya kaddarci zaman ku da iyalinka ya kai har ana iya cewa ta shanye ka.
To.
Na'am.
Mm.
To ai ana sa ran kenan lahiya lau kuke ba faɗa, an ci nasara,
An ci nasara kenan. Alhamdulillah. Mm.
Alhamdulillah.
musamman in ba wurin matsafa ne ta kai ka ba. Amma aƙida kana nan tafe, an
Mm. Mm.
Eh.
dai ji shu, an yi tsammanin abin ya ƙi kuma ya yi, an yi tsammanin ta ci maka mutunci ba ta ci mutuncin ba, an yi tsammanin ka kasa riƙa ta
Mm. Mm. An zamna ɗam, an zamna lahiya.
Na'am.
Mm.
Baka kasa ba.
baka kasa ba, an so a ji wasu tsegunguma suna tashi ba a ji ba, sai a ce ayya.
Mm. Mm.
Wato akwai gyara kenan a nan malam a maganar Hausawa da suke ganin kamar cewa idan mutum an ce masa mijinta ce, wato wani aibi ne, wato wani abu ne ma na alfahari kai a ce matarka tana Ta shanye ka gaba ɗaya, kana kyautata mata, kuna
Ya, ta gama da shi. Mm. Mm.
Ƙwarai ƙwarai kuwa,
zaman lafiya.
Mm.
alhamdulillah gida ya yi daidai.
Mm.
Ɗiyanku za su tashi su gan ku kamar wa da ƙane shaƙiƙai,
Mm.
Mm.
Gaskiya ne.
komi tare, ba wani abin nan, ka taimaka mata ta taimaka ma, ba sata ba ƙeta.
Mm. Mm.
Iyayenta ka san girman su, ita ta san naka, ta san girman danginka. To irin wannan don ka mutu ma kana sa ran in Allah ya yarda ba za ta auri mugu ba, za ta wa ɗiyanka mummunar tarbiyya ba da sauransu.
Mm.
Amma mace ce ka saba mata da ƙeta, sai ta yi sata cikin dukiyarka, sai ta yi wani abu.
Mm. Mm.
To wannan gaskiya iyaye maza
Mm.
Mm.
su nake kira don girman Allah mu yi ƙoƙari mu ɗau wannan mataki. Mace ba abokiyar dambe ba ce,
Mm.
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 ba abokiyar siyasa ce da za ka cewa sai ka kece mata posta ka liƙa taka ba.
Mm.
A'a, kai kullum abin da ake so gidanka kana fita ne ka bashi, ka je wata ƙasa, ka je wani yanki, ka jima baka dawo ba, tana nan da daɗi da wahala da ruwa, an kawo wuta, an ɗauke wuta, akwai babu kifi, nama akwai babu, kuɓewa, alayyaho, sure, menene, ƙuli-ƙuli,
Subhanallah. Mm. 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 Mm.
Duka.
ba wani abu dai tana nan tana ɓoye maka sirrinka.
Mm.
Ayyo.
To wannan bai kamata a ce mun wulaƙanta.
Wato gaskiya ne, wato ta zama shakundum kenan.
Eh, ta zama
Mm.
To akramakallahu, bara in ƙara taɓa wata nuƙuɗa mai matuƙar muhimmanci.
shakundum. Allah ya saka da alkhairi.
A yanzu da yawa za ka ga musamman zan ce 'yan mata waɗanda ba su da aure, waɗanda za ka ga ba su jin a jikinsu cewa su iyaye ne, tunda mace za ta ce ita yanzu ba ta da aure. An ɗauki a ce wacce uwa yanzu misali wata in ka ce mata uwa za ta ga kamar ma zagin ta kai. Sai ka ga suna yin wasu abubuwa yanda ba su dace ba.
Mm.
To wani jan hankali za a yi wa musamman 'yan uwa 'yan mata matasa akan tun yanzu su fara sawa kansu cewa su iyaye ne kuma suna da muhimmanci ga al'umma, su ne masu tarbiyyantarwa? Ya kamata tun yanzu su ɗauki wannan nauyi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu, a fara gyara kai tun kafin ya kasance an fara hayayyafa.
To ban sani ba ko akwai sauran lokaci.
Mm. Eh, a taƙaice dai malam, saboda na ga suna ɗan ɗaga hannu kamar minti ɗaya.
To, ala kulli halin ita mace in ka ji ba ta son a ce mata uwa, ba ta son a ɗauke ta tsohuwa ne.
Mm.
Kullum mace ta da son a rage mata shekaru
Ah.
Shekaru.
saboda ta ƙara quality wajen
To malam wannan ai ba laifi ba ne wajensu.
su ga abin nan ba yauwa, amma dai su yi tunani na su yi abin da zai sa
Eh. Eh.
Mm.
mutum ya ga wannan ta isa ta zama uwar 'ya'yana.
Mm.
Mm.
Wajen akhlaq ɗinta da irin halittar da Allah ya mata, kana ganin lalle ta gamsar da kai ga zuciya, kuma tana iya control ɗin gidanka, ɗiyanka da wani iri.
Mm. Mm.
To wannan ya kamata ke mace in ba ki son a ce miki uwa yanzu, to ki ƙudurta dai kina son ki zama uwa ta ƙwarai, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Mm.
Dan lokacin da kike son ki zama uwa ta ƙwarai, to lokacin ne mutumin da ke son ya zama uban ƙwarai zai yi ƙoƙari ya aure ki.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Amma lokacin da aka samu gwabcewa ta irin wannan kuma sai ki faɗa kuma hannun wasu waɗanda ba su dace a ce sun riƙa ki ba.
Mm. Mm.
Wato za su yi miki riƙo lokacin da kike da kyau, su yi ƙoƙarin bubbuge miki kyawu su hallaka ki.
Mm. Ƙwarai.
Lokacin da kike buƙata a ƙara miki ciyarwa gaba ta tarbiyya da guzuri da wani iri wanda za ki ƙara ƙima, a wannan lokacin za ki shiga cikin wato shekaru na tsofaffi waɗanda suka yi daidai da iyayenki ko kakanni wanda ke baki da shi.
Mm. Mm. Rububi. Gaskiya ne. Mm. To Allah ya
Gaskiya ne.
To wannan shine
saka da alkhairi
Allah
a taƙaice. Allah
malam da wannan
ya saka da alkhairi
ya tabbatar da alkhairi.
gudunmuwa.
sosai ma kuwa. Ina ganin Malam Shahir ai za mu dasa aya, amma duk da dai na so in ce wa Malam shi kansa ya ɗan ƙara jan hankali.
To malam Mari ina gani. Mm. Mm.
Su kansu su Malam Shahir su ɗan ƙara kyautata turo hula gaban goshi da shauransu. Amma ina ganin dai wani zaman in sha Allah ko kuma kai da Malam na yi wa Malam tambaya ya ƙara abun nan.
Ba damuwa tun da yanzu dai ina gani masu kallon mu da sauraron mu masu bibiyar tashar mu ta Afirka TV.
Na'am.
Kun ji dai tsokacin da malam ya yi akan ranar uwa, kuma uwa wace ce ita kanta, kuma wace irin gudunmuwa take badawa na samun 'ya'ya na gari.
Malam sosai ma kuwa. Mm.
Malam dai bai ƙasa a gwiwa ba ya faɗa mana duka abubuwan da ya kamata malam ya faɗa a cikin wannan zango.
Duka abun da ya kamata.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi malam.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, kuma ina gani masu kallon mu kar kuyi nisa da akwatunan talabijin naku, za mu je ina gani mu ɗan shaƙata.
Mu ɗan shaƙata.
Eh, sannan mu dawo zangon namu na gaba.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.